Ce ranar cin hanci da rashawa ta duniya, don haka muka waiwaye a ƙasar Nijar. Shin wai ina labarin ƙungiyar nan ta Kwaldef wadda sojojin ƙasar Nijar suka ƙirƙira domin ƙwato dukiya daga hannun wanda suka yi babakere da dukiyar ƙasar Nijar? Don haka muka binciko muku cikakken labarin wannan ƙungiya ta Kwaldef. Shin wai akwai wannan ƙungiya ko kuma wannan ƙungiya ba ta aiki a halin yanzu? Ga dai cikakken labarin yadda za ku saurara daga farko har ƙarshe. Amma idan yau ne ka fara zuwa wannan channel tamu mai albarka, kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora sabon shiri za ka same shi. A sha kallo lahiya.
Ko a jamhuriyar Nijar, tun bayan hamɓarar da gwamnatin mulkin farar hula, gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta kafa wata hukuma mai suna Koldef, wacce ta ɗora wa alhakin nauyin gudanar da kokowa ta yaƙi da cin hanci da rashawa, tare da yaƙar waɗanda suka yi almundahana da dukiyar ƙasa. A albarkacin wannan rana ta yau ta yaƙi da cin hanci da rashawa ta duniya, wakilin mu a Yamai Gazali Abdu Tasawa ya jiyo mana ra'ayoyin wasu 'yan ƙasar kan yadda suke kallon aikin ita wannan hukuma.
A watan Satumban shekarar 2023 ne dai, wato watanni 2 bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin 2023, shugaban gwamnatin mulkin sojan ƙasar Nijar Janar Abdurrahman Tchiani ya kafa ƙungiyar Kwaldef, wacce ya ɗora ma nauyin yaƙi da cin hanci da rashawa a ƙasar da kuma musamman ƙwato biliyoyin kuɗaɗe da waɗansu 'yan ƙasa suka yi rubuta ciki a kansu. A watan Afrilun 2024, hukumar ta Kwaldef a ƙarƙashin jagorancin shugabanta Kanal Abdulwahid Jibbo ta sanar da yin nasarar karɓo a jimilce da kuɗi kusan miliyan 43,000 daga hannun 'yan almundahanar. Kuma Malam Habila Rabi'u, wani ɗan fafutuka a Nijar, ya ce hukumar ta Kwaldef na yin ƙoƙari duk da yake akwai buƙatar gyara a cikin tafiyar da aikinta.
Hakikanin gaskiya, shekara ɗaya da aka kafa ita wannan hukuma ta Kwaldef, mun ji kuma mun ga irin rahotannin da ita hukumar Kwaldef ta hutar na ƙwato wasu daga cikin dukiyoyin da waɗansu ɓarayi suka yi rubda ciki da su. Wannan kaga za mu iya cewa wannan ɓangaren ana ganin akwai nasara. To abin da ya yi saura wanda muke kira har yanzu kwalliya bata gama biyan kuɗin sabulu ba, a ɗauki matakan da doka ta bada dama domin bayan an kwato da dukiyar ƙasar mutumin ya gurhana gaban hukuma domin alƙalai su mai shari'a.
Sai dai wasu 'yan Nijar ɗin na ganin akwai wasu matsaloli da ke hana ruwa gudu a cikin wannan aiki na hukumar Kwaldef da ya kamata shugaban ƙasa ya sa ido a kansu. Malama Falmata Taya ta ƙungiyar 'yan Sando na daga cikin masu irin wannan damuwa.
A ɓangaren yaƙi da cin hanci da rashawa, shugaban ƙasa mun sani da cewa da shi ya ba da doka da oda a yi aiki, amma ruwa rijiya ta ba da amma guga ya hana. Saboda akwai waɗanda suke tarnaƙi, suke hana ruwa gudu, muna tsaka waɗansu suna warwarewa. Ban san sun ɗauki mutane ba su sani ba ne ko menene. Hannunka mai sanda muke musu, saboda akwai wurare da yawa da ya kamata a yi gyara. Kuma mu mun yi imani da cewa da shugaban ƙasa, in dai wannan labari ya kai gare shi, ba abin da zai hana ya bada izinin a yi aiki. Amma matsalar shine kakin labarin ya kai gare shi, saboda ba dukkan matsaloli da badakala ba ne za a iya gane su a shekara ɗaya.
To amma daga nata ɓangare ƙungiyar INLC reshen Transparency International a ƙasar Nijar na ganin a zahiri babu matakin yaƙi da cin hanci da rashawa da hukumar mulkin sojan ƙasar ta Nijar suka ɗauka. Domin kuwa Malam Mamman Wada ya ce hukumar ta Kwaldef ba wannan aiki take yi ba.
Gwamnati na yanzu bai mai da niyya ga kokowa da cin hanci da rashawa ba. Shi yasa ko gani a ko'ina kowace ma'aikata ana ci hanci da rashawa, babu mai hanawa, dan sabida ƙungiya wannan wadda gwamnati na yanzu ya aza, Kwaldef. An aza ta ne don karɓo abin da ake tsammanin mutane sun handama na jama'a. In ka biya kuma ka ta inda zaka. Wato kokowa da cin hanci da rashawa babu ita. Dan saboda tahiya da jama'a aiki da doka ne. Amma in akwai doka wadda ke sa a ɗauki kuɗin jama'a a taya a kashe, ba a gaya mai jama'a yanda aka yi, ci hanci da rashawa zai ci gaba.
Na dai ƙoƙarin jin ta bakin hukumar ta Kwaldef inda na kwashe kusan yini ɗaya a babban ofishinta, sai dai haƙata bata cimma ruwa ba bayan da shugabanta ƙarshe ya ce ba zai yi mana magana ba, kasancewa bai samu amsa ba daga koli a game da buƙatar da ya shigar ta samun izinin yi mana magana a kai. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To da wannan rahoto na Gazali.